Wata sabuwa, wata sabuwa, Jamhuriyar Nijar da Iran za su ƙulla wata yarjejeniya ta musamman. A halin yanzu gwamnatin Nijar ta sanar da wata sanarwar yarjejeniyar haɗin gwiwa da Iran domin bunƙasa harkokin tsaro da kasuwanci da kuma wasu ƙere-ƙere da za a yi a cikin ƙasar Nijar. Rahotanni sun nuna cewa yarjejeniyar ta haɗa da haɗin gwiwar soja da horaswa kamar horo kuma da kuma yiwuwar kafa wasu masana'antu ta ƙera motocin yaƙi da kayan aiki na tsaro a ƙasar Nijar. A wata ganawa da jami'an tsaron ƙasashen biyu suka gudanar a birnin Niamey, an rattaba hannu kan yarjejeniyar da za ta ƙarfafa musayar bayanan tsaro da yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Masu sharhi na ganin cewa wannan haɗin gwiwa zai ƙarfafa haɗin gwiwar masana'antu da kuma samar da kayan aikin tsaro a cikin gida, musamman ma yayin da Nijar ke ƙoƙarin faɗaɗa alaƙarta da sabbin ƙawayenta na duniya. Haka kuma ana duba yiwuwar bunƙasa haɗin gwiwar tattalin arziki da fasahar tsaro tsakanin ƙasashen biyu domin rage dogaro da ƙasashen yamma. Shin menene ra'ayinku? Mu haɗu ku a comment section. Shin kuna ganin Iran bata gama yaƙi da Amerika ba da Isra'il? Kuna ganin za ta iya ba Nijar tsaro? Menene ra'ayinku? Mu haɗu ku a comment section.
Wannan karin maganar da Bahaushe ya yi ya zauna, ya ce kwattu wadan wuya ba lada. Wato 'yan ta'adda an ingiza su, an yi musu ingiza mai kan tururuwa, an rubta su rame, kuma an dawo ana musu kallon sakarkaru. Yanzu suna ta neman mafita, sun ga babu sarki sai Allah, sai suka lallaɓo. A wurin da aka ce sun yi nasara, a harin da aka ce suka kai Mali sun yi nasara, har ana bayyana wa duniya suna ma ƙalubalantar kayan masarufi da ake shigowa da su ko kuma hanyoyin da suke shiga babban birnin. Wanda wannan kuma rahoton da ya fito ya bayyana wa duniya ƙarya haka. Menene ya faru? In dai har abin da aka faɗa nasarar su gaskiya ne, suka kuma turo buƙata zuwa gwamnatin ƙasar Mali cewa suna buƙatar a shiga teburin tattauna ko a hau teburin tattaunawa. Da wa za a tattauna? Da 'yan ta'adda? Gwamnatin Mali ta ce ba ta san wannan ba. Wato wannan bawan Allah ya naɗa kanshi a ministan tsaro, kuma aikin yana ba da sakamako mai kyau. Domin kuwa wannan rahoton ko kuma wannan buƙatar da 'yan ta'adda suka nuna ga zuwa ƙasar Mali yana bayyana cewa suna cikin matsi. Abin da yake faruwa baya musu daɗi. Shine suka ga babu sarki sai Allah, wayancan da suka ingizo su ba za su iya taimaka musu ba. Bari su rarrashi wannan gwamnatin a tsaya a ɗan tattauna, a samu wata matsaya da za a ɗan ba su dama su shaida. Sai dai kuma Assimi Goita ya ce la, shi bai san wannan maganar ma. Kenan kaga dama ce aka ba su fiye da a ƙirga, sun cinye lokacin su a banza. Yanzu kuma gashi suna fuskantar ƙalubale. Abinda muke roƙo, wannan bawan Allah da shi da duk mai irin niyyar shi a duk ƙasashen da suke cikin Afirka nan, Allah ya taimaki bayan Allah nan su sauya mana ƙasashen Afirka nan, su zamo yau ƙasashenmu na Afirka suna da ƙarfin faɗa a jiki a cikin duniya. Wannan shine burin da nake kwana da shi, nake tashi da shi. Ina roƙon ko bayan raina ne, Allah ya taimaki wannan ƙasashen da muke da su a Afirka, ya zamo suna yanke hukunci akan al'amuran manya-manyan al'amuran duniya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa ina Nijar, da fatan kowa lafiya to masha Allah. Ina ma kowa fata alkhairi kamar da nake wa kaina. To ina so wannan bidiyon ku like in shi, ku share shi, ku yi partage in sosai sosai. Menene zan ci a wannan bidiyon? Assimi Goita ya ce babu wai zaman babu sulhu da ɗan 'yan ta'adda. Na farko kenan. Na biyu, President in Senegal yana son ya yi ma Prime Minister in shi fyaɗe. Menene fyaɗe? Ya ce yana son ya tsige shi idan ya zamanto baya yi mai abin da yake so. Yana son ya tsige shi. Saboda ya ce babu da zai zama gwamnati shi ce bai iya ba Prime Minister in shi abin ga umarni ko kuma shi sai Prime Minister ba da zo ɗaya da ta President ba. President nan ma ba a san shi ba shi ta fannin shi Usman Sonko, Prime Minister in shi. Saboda lokacin da aka so a yi zaɓe, Prime Minister in shi ina ganin sa da manda na ko menene, akwai abin da ya zama to shi da su bai cika wani ƙa'idodi ya zama to na ganin daga president hito bai cika ƙa'idodin zaɓe ba. To shi ce ya da wanga abokin shi Senegal su zaɓe shi. To bayan ya zaɓe shi, kun san yau da rawa shi yau da gobe shi raba shi abin ga shi Allah shi ya zamanto shi prime minister. Avant c'était un panafricain, ya zamanto suna combattre yan l'impérialiste, suna kenan suna ta ya zamanto ta vive l'Afrique et l'Afrique mai inci suke so. To daga ba shi rikide ya kuma na Turawa. To shi ko Sonko, Usman Sonko, suka hito suka yi terere su da su Har inda zamanto Usman Sonko ya yi abin ga, ya yi wani discours inda ce Senegal duk abin da ya biyo baya ta zamanto gar su zarge shi, shi matsayin shi prime minister, su zargi Basiru Diomaye Faye. To tun da lokacin nan suka fara samun matsala a fannin mulki. To a ƙarshe dai Basiru Diomaye Faye ya fito ce shi in president abin ga prime minister shi bai mai abin shi ke so, ko da shi ya tsige shi. A ƙarshe labarin da nake son shine in isa zuwa shine sai inda ya zamanto akwai zamanto wannan combat da muke taddawa ne, kai mutane suna cewa ai talaka ya zamanto ba mu bi doka, menene menene. A akwai haka nan, c'est vrai, mais amma sensibiliser in talakawa ake yi. Idan akwai wata doka ya zamanto mu da mun ka san Niger in mu kashi nawa cikin 100 ba a tai makaranta ba, turancin nan ko 'yan makaranta ba sa jin shi. Wala yau aka wada affiche ko 'yan makaranta ba su fassara abin da yake zuwa. To kuma kenan dole ne ya yi sensibilisation, kamar yadda ake nana nan ga sensibilisation kan wannan abun ga a tashi a kawo ƙasa, a yi Hausa, a yi Zabarmanci, a yi komi. A'a, idan aka san mutumin da ba su ji, dole shi an yi sensibilisation su, a ce muku ga wanda za ku yi, ga wanda za ku yi. Kenan shi babu da zama iko zai zama to piège ga al'umma. Menene piège? Yau aka aza doka, ba a waye al'umma kan mai wani dokar ta, menene doka ta kumsa da sauransu. To kun ga ko gobe ko jibi al'umma za su haɗa ne akan doka. Za su taka dokan ne saboda me? Ba a sensibilisation su ba, ba a ce musu ga da dokar take ba. Inda zamanto wai ko a fannin shari'a zamanto akwai zamanto kurakuran da zamanto a Nijar ɗin nan, idan muka ce haraka addini za mu yi, Allah mu taimako Ubangiji muke son nema. Wallahi ko ta ko ina shi an taɓa, ko ta ko ina shi an gyara. Shine kawai gaskiya huɗu ce daga kinta shi bata. Gada ya zamanto da cewa inda aka san abin da zamanto dokar za ta yi ma talaka aiki, ita kaɗai ce za a ce ta aiki a Nijar. A'a. To ko ina, ko ina shi an taɓa, inda aka ce gaskiya za a yi. Saboda shi Allah baya aiki da abu karkacce, abu abin da Allah subhanahu wa ta'ala shi aiki shi, abu ne zamanto no direct. Duk zamanto abin da zamanto ya danganta shi da turawan suka zama shi, dole shi mu yi ƙoƙari mu shinya shi. Yau ƙasashen da duk suka ci gaba, constitution nasu ne suka aza, ba su aza na Turawa ba. Surtout ƙasashen musulmai, in muka diba da cewa da Iran da sauransu da ko yau ƙasashen Turawa akwai zamanto ƙasashen da ba su aiki da wata dokar da zamanto wasu Turawa, surtout Turawan yamma ke aiki da ita. To kun gani ta mu musulmai mu ce wayannan ƙasashe, wayannan dokoki ya zamanto su ci gaba da zama a cikin ƙasashen mu. Inda zamanto zan ɗauko miki ɗaya a fannin shari'a, wai a fannin shari'a ba a san kuskure ba, wai ba a san kuka taka doka ba a fannin shari'a, ba a san cewa su babu ruwansu da baka san doka ba. To kun ga kenan wannan babu a sha addini. Allah subhanahu wata'ala muna yi mishi laihi, surtout ma idan ba mu sani ba, kuma daga baya mun ka sani shi shiga gafarta mana, saboda mun yi wannan cikin rashin sani. Amma akwai constitution shari'a, za ka yi wani abu laihi a ce a'a, ba doka babu ruwanta da ka sani. To kun ga kenan wannan ba musulunci ba ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Komai za a yi wa al'umma talakawa waye musu ake aiki. Yau akwai zamanto waɗanda zamanto suke nan an aza su ne don su waye ma talaka kai. Idan wata doka ta fito, da kun ga dokar ta fito, ku ku hito ku yi sensibilisation. Yau 'yan Nijar da dama ga sunan saman réseaux sociaux, babu abin da zamanto ba su waɗi. Yau da an yi affiche ɗin takarda, wannan takarda za ta aiki kaza ne. A yi sensibilisation mutane da Hausa ne da sauransu da komi. Yau duk in mutum bai san doka ba, har gobe shi ya taka ta. Pourtant yau wata rana doka ita zai mai matsala. Kamar yanzu ta fannin douane, ga nan doka ta zai ma talaka matsala. Menene matsala? Ana raketar talaka. Tana wahal da talaka. Yau mutum babu wanda zai sani zai son abin da zai wahalshe shi kuma ya ci gaba da bin shi. Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri, Allah shi daga Nijar da 'yan Nijar baki ɗaya.